Zazzau ne, Sarki Aminu ya nemi shehi, yana neman shi akan wani abu. Idan sai shehi ya shiga fada, da aka zayyano magana da za a yi magana da shi cikin maslaha. Amma da zaran an taɓa janibin Ubangiji ko aka taɓa janibin Shehu Tijjani, wallahi shehi bai da sauƙi. A irin baiwar da Shehu Abdulkadir Allah ya masa, wallahi ko kai jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ka zo zawiyarsa, wallahi in ba za ka kula da ibada ba, ba za ku daidaita ba. In kana son ku daidaita da shehi, Shehu Abdulkadir, shine ga da an kira sallah ka tashi, kafin a kira sallah ma dai, ko da abun nan kana masallaci, to za ku daidaita da shi. Shehi baya tare da wanda ke kula, baya kula da ibadan Allah. Shehi in kana son ku zauna lafiya da shi, to ya kasance kana kula da ibada akan lokaci. Ko me kake so shehi ya maka, wallahi shehi zai maka. Amma muddin zai ga kana wasa da ibada, to ba ku daidaita da shi ba. Amma in kana son ku daidaita da shehi, to shine ka dinga kula da ibada. Yana da wani amini ana ce masa Shehu Musa Ƙaya. Shehu Musa Ƙaya radiyallahu ta'ala anhu, idan ya zo Zaria, shi yake bawa, shi ke buɗe wazifa, shi yake ba da sallah a zawiyar Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Musa Ƙaya. Mu kakanmu kenan. So shehi ya yi nisa, ya yi nisa. Shehu Musa Ƙaya idan ya yi kabbaran sallah, idan kai mai kallo na da mai ji na da mai saurare na da ni kaina mai magana, idan da mu yi sallah cikin minti 10, Shehu Musa shi zai yi sallah ne a cikin minti 20 ko 30. Akwai wanda idan suka zo suka ga Shehu Musa Ƙaya shi ne ya kabbaran sallah, wasu juyawa suke yi. ‘Yan ƙwaya-ƙwaya kenan irin mu na yanzu, wanda da a so kawai minti 5 shaf shaf kenan ko da a so shaf shaf kawai an yi sallah an tashi. To Shehu Musa Ƙaya Allah ya mai baiwan da baya wasa da sallah shi ma. Ta kai Shehu Musa Ƙaya shi ma a lokacin da ya zauna a Kano, an nemi a bashi limanci fa na Juma'a. Shehu Musa Ƙaya ya nemi barin ƙasar Kano. Shehu Musa Ƙaya, sabida an ce za a bashi limancin Juma'a. Ba wani abu ne suke gudu ba, kar su zo su rasa in an yi wani abu, kamar gwamnati ta yi wani abu ko sarkin gari na wannan lokacin su ya yi wani abu, ba za su iya gaya masa gaskiya ba. Shi yasa suke guje ma shiga irin waɗannan ababe. Yanzu kuma sai Allah ya kawo mu lokaci wanda yake malami in dai ya kai malami, yana da ibada, yana da ilimi, to ƙoƙari yake Allah ya kawo wanda zai gina masa masallacin Juma'a ya bashi, ya ci gaba da ya dinga gudanar da sallar Juma'a. To waliyan zamani irin su Shehu Musa Ƙaya, irin su Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu, su ba sa son wani abun da za a ce su wani abu haka nan. Shehu Abdulkadir ya yi rayuwa, ya je a ƙasa, ya je Kaulaha, ya je Kaulaha a ƙasa. Ya yi shi a taƙaice yana ɗaya daga cikin muridan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Wanda Shehu Abdulkadir, Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu shi ya ba Shehu Abdulkadir muƙaddamanci. Daga ijaza na Shehu Abdulkadir, daga Shehu Ibrahim sai Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu.